إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake ba mu dama mu haɗu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 1 ga watan Safar a shekara ta 1444 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 29 ga watan 8 a shekara ta 2022 na lissafin miladiya. Zamanmu na 59 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da tarihinsu. Makon da ya gabata mun ɗauko, ko in ce mun ƙara akan abin da muka tattauna dangane da ra'ayoyin Sheikh Muhammad Rashid Rida, daga cikin manyan ma'abuta makarantar da muke tattaunawa a kai, al-madrasatul al-aqliya al-haditha, makaranta da take fifita ko kallon al'amura ta hanyar hankali, musamman dai in muka zo muna magana akan matsayinsu dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗan jima akan wannan bawan Allah saboda ba kamar manyansa guda biyu da suka gabace shi ba, Jamaluddin al-Afghani da Muhammad Abduhu, waɗanda suke birge shi sama da kowane malami, duk da dai akwai abubuwa da ya saba musu da yawa. To amma matakin da ya ɗauka dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman kuma hadithan Manzo sallallahu alaihi wasallama da dai muke tattaunawa a kai, gaskiya ba mataki ne da za a bari ya wuce haka ba, saboda abin da ya ɗauka na kuskure da ya yi a fahimtar meye sunna ya haifar da tasiri marar kyau akan, ba zan ce ɗaliban ilimi ba, akan malamai, yawwa, irinsa irinsa da suka zo bayansa, kamar da za mu ji a yau insha Allah abin da za mu tattauna a kai. Musamman ba zan ɓata lokaci mai yawa ba, za mu tattauna yau akan usulin matsalolin da ya samu, ginshiƙan sabubban da suka sa ya samu wannan kurakurai har ya kai ga inkarin hadithan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi a lafazinsa, kuma in za a yi masa adalci, daga lafazin nasa ya kamata a faɗi ra'ayoyin nasa, abin da yake cewa ba inkarin ko ƙaryata manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, domin wannan kafirci ne, amma shi ƙin yadda da ƙin sallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan lafuzza, kamar abin da muka yi magana a kai na hadithin ƙuda da yadda da shi ba, hadithin inshiqaqul qamar, hadithin dawowar Annabi Isa, duk da yadda da waɗannan ba, kuma hadithai ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya faɗe su. To in kana tattaunawa akan me ya kai shi ga wannan, dole ka koma zuwa ga asalin fikirar tasa, daga ina ya ɗauko wannan abu, kuma ya aka yi abin ya kai ga haka.
Shi yana cewa abin da yake yi naƙadi yake yi, criticism shine naƙadi. Yawwa, wato a sa nassi a gaba a kalle shi ta fuskoki da yawa, kuma a duba inda ya tafi daidai a faɗa, inda bai tafi daidai ba a faɗa. To kuma sai ya taɓo har abin da bai kamata a ce ana kallon sa wannan ba, domin masu wannan aikin malaman hadisi ne, kuma sun yi abunsu sun ƙare. Ba wani abu ne mutum zai zo da shi, musamman kuma shi ba za ka sa shi a cikin malaman hadisi ba in za a yi masa adalci. To amma ya zo da wani abu da malaman hadisi haƙiƙa ya saba musu. Ba za ka ce yayi ba su zo da shi ba, na'am, ba su zo da shi ba, kuma abin da ya zo da shi ya saba. To amma shi yana ganin kamar abin da yake yi naƙadi ne, ya kalli kamar irin abin da wasu suke cewa malaman hadisi naƙadinsu galibi akan isnadi ne ba akan matani ba. To haka sai ke ganin kamar ko da isnadin hadisi ya inganta gwargwadon sina'atu ta'dilin ar-rijal, in aka bi ƙarin a tsari na aljarh wa ta'dil, za a ce wannan isnadin sahihi ne. To amma ya buƙa shi a wurinsa za a sake duba matani. Idan matanin yana da matsala, to matsalar ita ce meye ma'aunin auna matanin. Idan ya ɗauke shi a matsayin hankali, cewa hankalinsa ba zai karɓa ba, ko kuma a zamanin yanzu ya kamata a ce mu bari muna barin hadisan da Turawa za su riƙe mana dariya a kansu ba, sai ce ai in bature ya ji wannan a zamanin yanzu shi bai yadda da irin waɗannan abubuwan ba, abin da ya yadda da shi shine abin da yake ganin ƙuruƙuru, haka wannan tsarin ba zai yadda da shi ba, don haka wannan hadisan sai mu aje su. Irin yadda muka tattauna makon da ya gabata, dalilan da ya sa ya ƙaryata irin su hadisin Mahadi, saboda an samu irin ɗan Kadiyaniya da makamantansu. To matsalar farko da za mu tattauna yau ita ce haƙiƙanin ra'ayinsa dangane da bambantawa tsakanin sunna da hadisi. Ai mun faɗi cewa ya bambanta, haka ne? Yawwa. Me dalilin da ya sa ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi? Kuma shi ma tukuna tabbace ya faɗi wannan ƙuru-ƙuru yake, kuma ya yi inkarin sunna, ko in ce hadisai waɗanda suke ba na aiki ba, su yana ba a kiransu sunna, sai dai ka kira su hadisai. Muhammad Ramadan Ramadani da na ambata mana makon da ya gabata cikin littafin da ya rubuta, Ara'u Muhammad Rashid Rida fi Qadaya Sunna Nabawiyya, a cikin ya ambaci cewa ya yi bincike mai zurfi gwargwadon iya abin da zai iya. Kuma hakika in ka lura da maraji ɗin da ya bi, za ga lalle ya bincika. Ya ce bai ga wanda ya riga Muhammad Rashid Rida zuwa ga wannan rabewa tsakanin sunna da hadisi ɗin ba, da cewa sunna ita ce sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iya abin da aka ruwaito ya aikata, ayyuka kawai su ne sunna. Ya yi sallah guda biyar a rana, sallar kuma ga yadda ake, ana tsaye a yi karatu, a ɗora hannu dama akan na hagu a yi karatu, a yi ruku'u, a ɗago, a yi sujada, har zuwa sallama. Yace wannan sunna ce tunda a aikace aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan sunna ce. Amma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza da kaza, to wannan ya ce sunansa hadisi, ba za a ce masa sunna ba. To wannan Muhammad Rashid Rida shi ya fara yin wannan, kame da shi Muhammad Ramadan Ramadan ya ambata, kuma hakika ya bincike. A daga cikin abubuwan da ya ambata da za su fito da ra'ayin nasa fili ka fahimce shi, na farko ya sanya in an ce sunna to ya taƙaita ta ne fi af'alihi sallallahu alaihi wasallam wa siratihi al-amaliyya, ita ce kawai sunna, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sirarsa.
Sira, ya je kaza, an yi yaƙi, an yi, to waɗannan su ne sunna. A ta'arifin malaman hadisi kuwa, in suka tashi bayanin sunna a matsayinta na masdari na tashri'i, ne suke cewa? Ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam ko min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin aw khuluqiyyin ko aw ma ruwiya min siratihi sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙauli cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan sunna ne. Abinda aka dangana masa na aiki cewa ra'aitu, wani sahabi ce ra'aitu nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala kaza, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza, wannan shi ma menene? Sunna ne. Ko abinda aka aikata gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai inkari ba, shi ma me? Sunna ne. Ko wani abu da aka hakaito aka ruwaito na siffarsa, siffarsa ta ɗabi'a ko siffarsa ta halitta, siffarsa ta halitta, Allah ya halicce shi sura kaza da kaza yadda yake, da kuma Allah ya halicce shi da ɗabi'a kaza da ɗabi'a kaza, da kuma tarihin rayuwarsa, duk wannan a cikin sunna yake. To ne kun ga abubuwa nawa ne a ciki? Za ka cewa guda shida. To shi a ta'arifin Muhammad Rashid Rida, abin da ya ɗauka sunna kawai shine iya fi'ili, abin da aka ruwaito annabi ya aikata shine kawai sunna, da kuma sirarsa ta rayuwa. Kun ga ya cire huɗu, ya ɗauki guda biyu kawai daga cikin waɗannan abubuwa. An fahimta? Siffofinsa da sauransu duk dama bai ɗauke su a matsayin sunna ba. To kuma ba wai bisa haka da jahilci ya yi wasu abubuwan ba, a'a, har ƙoƙari ya yi kawo dalilai akan waɗannan abubuwan. Wasu wuraren ya faɗi maganganu wanda ba lalle ne a ce mun bi kowanne daga cikin waɗannan maganganu ba, amma daga cikin manya-manyan maganganunsa da suke bayyana wannan ra'ayin cewa tabbace ya faɗa shine faɗin da yake cewa wal aqwalu la yatabayyanu biha al muradu bayanan qat'iyyan la yahtamilu at-ta'wila kal af'ali wa in kanat fi ghayati al-jala'i wal wuduhi. Yace su maganganu, magana ta fatar baki, ya ce ma'ana ba ta fita sosai, ma'ana da sura qat'iyya da ba ta barin tantama da kokonto, ya ce ba a iya gane manufa sosai ta hanyar magana irin yadda aiki ya fi bayyana manufa. Wannan ra'ayinsa ne ya yi faɗa. Yawwa, manufar da yake la yahtamilu at-ta'wila, wanda ba ɗaukar wani tawili, kal af'ali. Har kafa hujja yayi da daga cikin hujjojinsa, ya ce abinda Ali radiyallahu ta'ala an ya gaya wa Ibn Abbas cewa lokacin da zai je ya tattauna da Khawarijawa, ya ce ka je ka tattauna da su, ya ce ihmilhum ala sunnati fa innal qur'ana dhu wujuhin. Ka ɗauke su akan sunna, ma'ana ka tattauna da su da me? Da sunna. Galibin in aka kawo wannan asar ɗin, me kuke fahimta? Ana nufin ka ja da su, ka tattauna da su, kai amfani da hadisan da aka rubuto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tattauna da su, ba iya Qur'ani ba, domin su sun makalkale wa Qur'ani. To yanzu rashin amfani da sunna ne yasa suka ɓace. In kana so ka dawo da su hanya, to ga amfani da sunna. To sai yake cewa wannan dalili ne akan cewa ma'anar sunna ba hadisi ake nufi ba, ana nufin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya mu'amala da mutane da kuma sirarsa. Sai fassara shi haka. Ka kuma zahirin abin da malamai suka fahimta daga wannan, duk da asar din ma dai akwai magana a kansa. Asalin wannan asar Ibn Abbas ne ya faɗa, ba Aliyu ne ya faɗa wa Ibn Abbas ba. Ibn Abbas ne ya gaya wa Aliyu. A Riwaya mafi ingancin yadda abin ya zo, yawwa, min qawli Ibn Abbas ne li Ali lal aks, ba kishiyar haka ba ne. Al-Khatib al-Baghdadi ya fidda riwayar a cikin Al-Faqih wal Mutafaqqih a juz'i na 1 shafi na 560 a tahqiqin Adil Yusuf al-Ghazzazi ko Azzazi, kuma shi mai tahqiqin ya ishara cewa masu riwayar wannan hadithin sanadin thiqat ne, amintattu ne, banda mutum ɗaya, Yahya ibn Abdullah al-Babatile, kace shi kuma da'ifi ne kamar da ke cikin Taqribut Tahdhib na Ibn Hajar. Zaka tunda kaga kenan zai zama asar ɗin bai inganta ba daga hatta Ibn Abbas, ko ballantana kuma a ce daga Aliyu. To tunda ko bai inganta ba, kun ga maganar sa ma ta ƙare. Amma yana cikin abubuwan da masu magana akan irin wannan abu sukan kafa hujja da shi. Amma kuma duk ko da ba su ɗin ba, waɗanda suke magana galibi abin da ake fahimta daga wannan asar shine sunna ɗin nan su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu ake nufi ba. Wannan shine zance mafi ƙarfi. To amma shi abin da yake faɗi cewa sai ce fal muradu bis sunnati ma zakarnahu min ma'anahu al muwafiq lil lugha. Ma'ana ma'anar sunna a lugar Larabci shine sira, shine hanya, shine aiki. Lal ma'ana istilahi lil muhaddithin, ba abin da malaman hadisi suka zo suka kawo daga baya ba. Shi abin da ke faɗi kenan. Kaga ashe ba wai jahilcin abin ba ne, shi so yake ja yake da abin, yana ja ne da malaman hadisi akan wannan tafsiri, cewa ba za a cewa dukkan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ce musu wato sunna ba. Shi yasa har aka samu wasu daga cikin mustashriqin suka yaba wa Muhammad Rashid Rida sosai, har da Goldziher da muka tattauna a kansa, ya ce ya yaba masa akan makadira, ƙarfin da wai Allah ya bashi na iya naƙadin hadisai. Akwai wani Charles Adams, shi ma ya rubuta littafi akan at-tajdid fi Misr, tajdidi a ƙasar Misra. Shi ma ya rubuta littafi akan wannan, shi ma ya yaba wa Muhammad Rashid Rida akan wannan. Domin ne? Saboda Muhammad Rashid Rida shi ya fara fito da wannan abun, kuma fito da shi matsala ce in aka tafi ga wannan ra'ayi nasa. Waɗanda suka tafi ga wannan ra'ayin kuma su galibi zan zo mu ambaci kamar da shi Ramadani ya kawo, ina bin abubuwan da ya rubuta a nan. In ka ji irin mutanen da suka tasirantu da wannan definition ɗin, da wannan abin nan ta'arifin da ya yi, to ta nan za ka san cewa lalle an assasa barna a wannan ta'arifin. Bambanta tsakanin sunna da hadisi, a ce wannan sunna ita ce kawai abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, sauran maganganunsa kuma duk ba su ba za a kira su sunna ba, to wannan matsala ce babba, matsala ce babba. Mu tafi zuwa ga waɗannan mutane da suka tasirantu da ra'ayin Muhammad Rashid Rida, musamman dai akan wannan juz'iyar za mu ɗan ja sosai a kanta. Akwai maganar da ya yi akan rubuta hadithai, ya bi maganar mustashriqin cewa sai daga baya aka rubuta hadithai, ya yi wannan maganar, za mu zo ita ma kanta. Kuma waɗannan in kai maganin waɗannan shubuhohin, to da shi da irinsa da kuma mustashriqun, duk da mun taɓa waɗannan abubuwan a baya, amma wannan janibin da mu kalle shi ba, dama mun jinkirta shi zuwa wannan, za ka ga cewa za ka yi maganin maganganun su in ka tattauna yadda za a yi martani akan waɗannan shubuhohi nasu. To abin da za ka yi mamaki, daga cikin waɗanda suka tasirantu da Muhammad Rashid Rida a wannan lamari da wannan ta'arifi akwai Mahmud Abu Rayya. Ka ce masa wani maƙiyin sunna ne. A zamanin yanzu cikin waɗanda suka rubuta littattafai suka cika su da shubuha, wanda ba waɗanda suka yi murna da wannan littafi irin Shi'a. To babu littafin da ya kai littafin da shi wannan mutumin ya rubuta. Sunansa wane? Mahmud Abu Rayya. Sunansa Adwa ala Sunnar Muhammadiyya.
Adwa'un ala sunnatul muhammadiyya sunan littafin kenan. Yana cikin littafai mafi haɗari da aka rubuta wajen sukar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dasa wannan gubar ta kyamar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai don taimakawa ma 'yan ƙur'aniyin ba, a'a, duk mai ƙin sunna wannan littafin zai farin ciki da shi. Wannan nan an buga shi. Shi wannan Mahmud Abu Rayya marubuci ne, shi ma mutumin Egypt ne. Yana cikin, in ma ba a ce shi ne akbaru at-ta'inina fi sunnati nabawiyya, in baka ce yana cikin ba, kawai shi ne mafi girman masu sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-asr, a wannan zamani ba a sami makiyin sunna da ya rubutu da ya dagula lamari irin wannan mutumi ba. Ya rubuta wani littafin sunansa Shaykhul Madira Abu Huraira, akan Abu Huraira da zagi da cin mutunci da tuhuma ga Abu Huraira, ba irin wanda bai kawo ba. Sunan littafin Shaykhul Madira. Ko sunan shi da Shaykhul Madira? Al-Madira wani nau'i ne na abinci, nama ne ake dafa shi da madara, wata irin dafuwa ce ta Larabawa, suna jin daɗinsa. To wai Abu Huraira saboda ya samu wannan abun Mu'awiya, saboda Mu'awiya yana sa ana yawan yin wannan irin abun a gidansa, sai ya zo gun Mu'awiya sai a kawo masa madira, sai ci ji daɗi, kawai sai fara haddafana haddafana. Shi Abu Huraira ya rubuta littafi sunansa ma kenan Shaykhul Madira Abu Huraira. Mutumin Misira ne fa, ba mutumin Iran ba. Daga nan ai kun ji masu cewa Abu Huraira mai hadisin tuwo, to daga nan aka ɗauko. Kun san wa ya faɗa ko ku sani ba? Tayyib. Zakzaky shi fara faɗo, shi fara fito da wannan abin kwanan nan a 94 ne ko ne ya faɗa. Wani kana son Abu Huraira ya ma hadisi, to dama kawai ka ba shi tuwo, in ya ci ya ƙoshi kawai zai ce ma haddathana. To wani mutumin shi fara rubuta wannan, sunan littafi ne fa, ba wai ra'ayi ne a cikin littafin ba, a sunan littafin kenan Shaykhul Madira Abu Huraira. Yana maganganu na cin mutunci, shi yasa malamai suka tashi haikan suka yi masa martani. Kuma yana nuna mana muhimmancin ba a barin bidi'a ta yi yawo ba a yi raddinta ba. Yawwa, aikin malamai ne, sawa'un za a zage su, za a faɗi kaza a kansu, a tsaya consistently, a tsaya akan wannan. Duk abin da ya saba wa abin da magabatan nan suka tafi a kansa, aka fito da wani sabon abu, to a bayyana wa mutane, a yi da hikima da ilimi da kwaɗayin shiriya. Wannan yana cikin abin da annabawa suka bi. To yana daga cikin waɗanda suka yi masa raddi akwai Malam Muhammad Abu Shahba a littafin da ya rubuta Difa'un an Sunnatin Nabawiyya. Shi littafin farko Adwa'un ala Sunnal Muhammadiyya, Adwa'un ala Sunnatin Muhammadiyya, wannan littafin farko daga cikin wanda suka yi masa raddi su ne wannan Muhammad Abu Shahba, littafi mai suna Difa'un an Sunnatin Nabawiyya. Duk littafin nan an buga su, akwai buƙatar ɗaliban ilimi su karanta su karancewa, su fahimci abin da yake ciki, musamman da na Abu Shahaban da wannan Al'anwarul Kashifa na Malam Abdurrahman ibn Yahya al-Mu'allimi. Wannan wani zakakurin bawan Allah ne, Allah ya ajiye shi ma a wannan zamani. Abdurrahman bin Yahya al-Mu'allimi yana cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka wa sunna da su a wannan zamani. Yana cikin masu kula da maktaba a Makka, kuma mutumin Yaman ne asalinsa. To ya yi karatu mai zurfi kuma ya yi raddi akan wannan. In ka samu littafin Al'anwarul Kashifa, yana nan mujallabi ɗaya ne. Al'anwarul Kashifa raddi ne akan Adwa ala Sunnatul Muhammadiyya na Mahmud Abu Rayya.
Da yana da littafin da Malam Albani ya ta haƙiƙi, at-Tankil, yawwa, lima fi ta'anibil Kautsari min al-abatil. A kun san shi, ɗalibai ilimi da sun san wannan littafi at-Tankil, mujalladi biyu ne. Malam Albani ya yaba wa littafin sosai. Al-Kautsari shi kuma wani muta'assibi ne na mazhabar Hanafiya, shi kuma yana cikin a zamanin yanzu ba a yi mutum waɗanda suke dangana kansu a cikin malamai da suke dangana kansu ga ilimin hadisi masu sukan shi ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisai da mazhabar malamai ta tauhidi da aqida mai kyau, zagin su Ibn Taymiyya, kai har su Ibn Hajar. Ina ga ta ku labarin sa a nan, har Ibn Hajar ya soka mummunan sukan da bai kamata a ambace shi ba. To Malam Abdurrahman bin Yahya al-Muallimi a cikin at-Tankil ya masa raddi mai kyau. To kuma ya zo kan wannan mutumin shi Abu Mahmud Abu Rayya, ya rubuta wannan Al-Anwar al-Kashifa. Haka Abdurrazzaq Hamza shi ma ya rubuta littafi Zulumatu Abi Rayya, maimakon Abuwa ko shi kuma ya ce Abuwa ala sunnatin Muhammadiyya, shi ne shi kuma ya ce Zulumat. Abdurrazzaq Hamza ya kira littafinsa mene? Zulumatu Abi Rayya. Akwai Mustafa Sibai, shi wannan mun sha jinsa ko littafinsa As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri' yana cikin littafai masu kyau. Da kuma Sheikhul Azhar Abdul Halim Mahmud shi ma ya masa raddi, As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami, Abdul Halim Mahmud. Littafi na biyu kuma shi wannan Sheikhul Madira Abu Huraira, daga cikin wanda suka yi masa raddi akwai wani Muhammad Ajjaj Al-Khatib, ya rubutu shi ma Abu Huraira Rawiyatul Islam. Akwai Abdulmun'im Salih Ali Al-Izzi, shi ma ya littafi Difa'un an Abi Huraira. Rubuce-rubuce dai akan Abu Huraira da bashi kariya suna nan da yawa a rubuce-rubucen malamai, ba iya waɗannan ba. Domin kamar da na ambata mana lokacin da muka tattauna akan mustashriqin, in ba ku manta ba, daga cikin dangar farko da mustashriquna suka fara hari dama Abu Huraira a cikin sahabbai. In suka zo cikin tabi'ai kuma wane? Az-Zuhri, yawwa, Muhammad ibn Shihab ibn Muslim Az-Zuhri. To haka a cikin tabi'ai kaso ko cikin atba'ut tabi'in dama ga sunan da yawa manya-manyan malamai da aka yi, su Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, su Maliku kafin su malamin su. Waɗannan kuma jibali ne a gun musulmi, ba sa tabuwa, ko ba haka ba ne? Yanzu wa zai zo kawai ta zagin Maliku? Allah ya riga ya sa karɓuwarsu a gun mutane ta shiga zuciya. To kuma duk waɗannan malamai ne na hadisi kuma malamai ne na fiqhu. Za mu yi magana akan wannan rabewar malaman hadisi daban, malaman fiqhu daban, da farar da ita domin kawo matsala ga musulunci. Za mu zo insha Allah wata mai magana akan wannan, musamman a gun su waɗannan 'yan madrasatul aqlaniyya din da suka ɗauko wannan abu, suna tuhumar kamar malaman hadisi ba su da wani ilimi sai haddace haddace. To su waye malaman hadisin ne? Su Maliku ne, su Shafi'i. Su yanzu za ka zaɓa Maliku ko Shafi'i ka ce hadda kawai suka yi, ba su gane komai ba? Su waye suka gane abin to suka kawo abubuwan duk da muke karanta, fahimtar su waye? To wannan duka zantattuka ne ba su da tushe. An same su ne daga masu son su raba mutane daga zahirin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su. Yawwa, shi yasa har suka sanya bin zahirin ya zama kamar wani zunubi. Mai bin sunnar ma tsoro yake a ce yana bin zahiri, saboda kar a ce tuhume shi da zahiriya. To ba wannan ake nufi ba. Insha Allah za mu zo kan waɗannan abubuwa. Shi Mahmud Abu Rayya ya faɗi, yana cewa wa sunanin rasuli al-mutawatira, sai ce wa hiya sunanul amaliyya, inji Abu Rayya, wa ma ajma'a alayhi muslimu as-sadr al-awwal wa kana ma'luman indahum bid-darurati. Wannan kuma duk ƙarin sa ne, yawwa, cewa abinda Magabatan farko suka yi ijma'i a kai da kuma abin da aka san shi da darura. Yace wa kullu dalika la yasalu ahadan ja'aluhu aw rafduhu bi ta'wilin wa ijtihadin, ka kauni salati ma'rufati khamsan, kaman cewa salloli guda biyar ne. To waɗannan su ne sunna. Amma duk wani haddathana haddathana da ka wani hadisi, su a gurin su ba sunna bace. Kun fahimci wannan abu? To wannan sharri ne aka dassa shi a nan, musamman su Abu Hurairah suka yi murna suka kama daga kuskuren Muhammad Rashid Rida. Ba za ka ce kasancewar an ga rubuce-rubucensa a baya, duk da sani yayi da ilimi, amma shubuha ce ta ɗauke shi ya fito da wannan abin ya tafi shi, ba za ka sa shi a cikin ko ƙiyayya ce da sunna da irin ta su Abu Rayyan da suka zo suna sukan Abu Huraira. Domin shi Muhammad Rashid Rida daga cikin abin da ya na alheri shine gyara Abu Huraira da raddi akan waɗanda suka tuhumi Abu Huraira. Kaga ko inda maƙiyin sunna ne ba zai wannan ba. Yau amma kuma wannan kuskuren nasa dole ne a bayyana shi, saboda wasu sun tafi a kansa kuma sun assasa abin da ba daidai ba, kamar da muka yi magana ne a wasu lokutan da suka gabata. Har yana cewa wa lam takun sunnatu yawma idin, wai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tu'rafu illa bi sunnati al-amaliyya. Wai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna, an ce sunna, to sunna amaliyya kawai ake nufi. Wannan kuma duka zancensa ne. Wanda ya fara dora shi akan wannan shine shi Muhammad Rashid Rida. Yanzu akwai muhimmanci a yi martani a kan ra'ayoyin Muhammad Rashid Rida ko babu? Tun daga waɗanda suke miyagu ne maƙiya sunna sun kama abin da ya ambata na kuskure kuma sun tafi a kansa har sun baje kolin sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗanda har yanzu suna suka tasirantu da wannan ra'ayi akwai Sheikh Al-Azhar da kansa, Mahmud Shaltut. Mahmud ya ne? Shaltut. Kuna jin Mahmud Shaltut Sheikh Al-Azhar ne. Kusan an ce Sheikh Al-Azhar to an kure ko? Yawwa, shi ne babban malamin Azhar, banda mufti ko? Da kun sani mun tattauna a lokacin maganar Muhammad Abduhu. Yau da mufti da Sheikhul Azhar abu ɗaya ne. Daga baya zamanin Muhammad Abduhu aka raba, akwai mufti diyar, akwai kuma Sheikhul Azhar. Shi ne shugaban da jami'ar da kuma makarantar Azhar a matsayinta na makaranta ta ilimi da ake ji da ita a duniya, to shugabanta Mahmud Shaltut ya yi wannan shugabanci a inda ya zama Sheikhul Azhar a shekarar, ina jin 1958 har zuwa kai 1946. Ya zama har zuwa lokacin da ya rasu, 1958 ne ya rasuwarsa, to ya zama Sheikhul Azhar 1958 ya rasu. To shi ma yana cikin waɗanda suka tasirantu da wannan rabawa tsakanin ne sunna da hadisi, wanda kuma kuskure ne. Shi ma ya ambata a cikin littafinsa Al-Islam Aqidatun wa Shari'a. To a cikin shi ma ya ambaci wannan wajen bayanin ma'anar sunna a lugha da istilahi, ya kawo waɗannan maganganu, yake cewa as-sunnatul maqrunatu bil kitabi wallati yakunu at-tamassuku biha kat-tamassuki bil kitabi fi al-wiqayati min ad-dalal laysat illa at-tariqatu al-amaliyya المضطردة التي نقلت عن الرسول نقلا متواترا عمليا معروفا عند الكافة. To kaga wannan wata matsala ce shi ma, cewa abu ba zai zama sunna ba sai ya zama mutawatiri, kuma wanda aka ruwaito shi aka san shi amaliyan a aikace. Kamar da muka ambata cewa tsarin sallah, a tsarin sallah ai galibi ba rikicin da ke cikinsa ba mai yawa ba ne. Yawa adadin salloli biyar ko raka'o'i kuma guda biyu asuba, huɗu azhar da la'asar da isha, ko uku kuma magariba. Akwai wanda ya saba akan wannan? Galibi babu. To waɗannan sai su ce wannan shine sunna. Maganganu ko da za a dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce wannan hadisi ne kuma bai kai matsayin sunna ba. Kun gane wannan abu? Wanda kuma shi yasa suka sami damar su taka shi, su ce wannan in an ce ai Mahdi zai zo, Annabi Isa zai zo, za a yi kaza, za a yi kaza a kabari, sai wani ai hadisai ne kawai, ku rabu da su, sun saba wa hankali, kuma Turawa za su yi mana dariya, za ka ku ajiye su.
Madrasar aqaliyya sun tafi akan waɗannan. Ba ina nufin Shaltut haka ra'ayinsa yake ba, amma a wannan makarantar galibi abin da sukan tafi zuwa gare shi kenan. Daga cikinsu akwai wani malamin Indo Pak, tun tsohuwar India, Pakistan, Sheikh Sulaimanin Nadawi. Kun san akwai Nadwatul Ulama a can, wanda duk wanda yake daga wannan makarantar ya fito ana ce masa Nadawi, ba wai sunan kabila ba ne. Shi ma yana cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Ya kawo magana shi ma tawaturi, abinda aka nakalto da tawaturi da sauransu shine kawai abinda za a kira sunna. Har wani misali ya bayar, ya ce wa idan alimna anna nabiyya alaihi salatu wassalam min hina furidat as-salawatu al-khams wa ghaba alaiha muddata hayatihi ash-sharifa. Mun muka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da aka farlanta sallah bai gushe ba a cikin rayuwarsa mai daraja yana aikata sallah, yana yin sallah fi hadhihi al-awqati al-ma'luma, waɗannan lokuta sanannu, wa bi hadhihi al-hay'ati al-ma'rufa, da wannan yanayi da aka sani na tsayuwa da ruku'u da sujada da sauransu. Yace wa kadhalika as-sahabatu ba'dahu wat-tabi'una ba'dahu thumma al-muslimuna ila yawmina hadha, haka sahabbai, haka tabi'ai, haka sauran musulmi har zuwa yau. Sawa'un minhum alladhina wujidu qabla tadwin kutub al-hadith, waɗanda aka samu tun kafin a rubuta littattafan hadisi musulmi da waɗanda suka zo, walladhina wujidu ba'dahum, wattafaqa al-muslimuna qarnan ba'da qarnin, kuma musulmi suka haɗu ƙarni bayan ƙarni, ma ikhtilafi a asarihim wa buldanihim, tare da saɓanin zamaninsu da garuruwansu, wa afkarihim da tunaninsu, wa nihalihim da mazhabobinsu, ala an sun haɗu ala anna nabi alaihi salatu wassalam was sahabata kanu yusalluna khamsa marratin fil yawmi wal laylati fi hadhihi al awqat al ma'luma. Kowa ya sani a waɗannan lokutan ake sallah. Yace wa bi hadhihi surati al makhsusa wa bi hadhihi al arkan. Sai ce fa hadha huwa at-tawatur al-amali. To mun ce at-tawatur al-amali wannan muke nufi. To kuma suka ce wannan anan ne kawai, wannan ne, wannan sura shi ake so ne sunna. Zaka bi abin da ba wannan bai cika wannan ka'idar ba, ba za a ce masa sunna ba. Wa in qalahu annabi sallallahu alaihi wasallam bi isnadin sahih, ko da an rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da isnadi ingantacce ya faɗe shi. Wannan kuma ƙofa ce da aka samu wanda ba inkarin hadisai a tattaka su, ba su da kima da daraja tunda an riga an rabe su, ba su ne sunna ba. To dai zancen yana da yawa har yanzu. Daga cikinsu mu ƙara wasu, akwai likitan da na taɓa ambata mana, abokin Muhammad Rashid Rida ko yawwa, Muhammad Tawfiq Siddiqi sunansa kenan. Shi marubuci ne ma a cikin Majallatul Manar. Shi kuru-kuru ya fito ya faɗa, ya ce malaminsa, ya ce wa anna ustadana al-kabir wa muslih al-islam al-azim as-sayyid Muhammad Rashid Rida yuwafiquni fi hadha al-bahth. Bayan ya faɗi wannan maganar tafsirin sunna da raba ta da cewa hadisi, yace malamina bal huwa murshidi al-awwal, yace shine murshidi na na farko wanda ya dora ni akan wannan tunani. To kuma Muhammad Rashid Rida, kamar da Ramadan yake faɗi a nan, duk abin da aka buga a Majallatul Manar sai ya bi shi ya karanta da tadqiqi. In bai yarda ba to yana ta'aliki a ƙasa a hamish, ko kuma ya wata maƙala ta musamman ya ce wane ya yi faɗi ya tafi zuwa ga ra'ayi kaza, amma na saba masa kaza da kaza da kaza, kuma ya kawo bahasinsa a kai. Tun da ko ya shiru akan wannan, to dalili ne akan cewa ya yarda da abin da Muhammad Siddiqi ya ambata. Shi yasa har lokacin da shi Muhammad Siddiqi ya rubuta littafinsa Al-Islamu huwa al-Qur'anu wahdahu, ba ya yi maƙala shi kuma ce al-Qur'anu, sai ce ne yace huwa al-Qur'anu was sunnatu, yawwa, sai ce al-Islamu huwa al-Qur'anu was sunna, sai ya masa raddi. To a ciki wannan fikirar ya masa raddi, amma maganar da ya faɗa ta raba hadisi da sunna, a raba su a ce abu ne daban-daban, bai masa raddi akan wannan ba, saboda me? A wurinsa dama ya ɗauko. So ka iya cewa bida'atuhu ruddat ilaihim, ko ba haka bane? To wannan kenan. Bayan shi haka dai akwai wasu har yanzu da suka tafi Malamai a ƙasashe da yawa da suka tafi zuwa ga wannan, musamman kuma daga hannun waɗannan aka samu 'yan madrasar hadafiyyi. Kuna gane cewa hadafiyyi su ne modernist, su ne hadafiyyi masu son a sabunta musulunci. Suna son su kuma suna da adawa bi kulli qadim. Don haka su ba sa son wani abu da za a ce salafiyya, wani abu da za a ce tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ce da Allah ku bar wannan, mawruf ne, mawruf haka suke kiransa, legacy ne kawai na al'umma, an bar mana, abu ne na tarihi, kawai a kai shi museum. Yau za su ɗauki Ƙur'ani, hadisi, a je a nuna a sa a museum, gashi abin da muka gada daga iyayenmu da kakanni. Amma su abin da za su tafi a kansa na tunani shine abin da ya dace da zamanin su. Don haka za su iya soke ko da aya ce ta Ƙur'ani, za su ce a'a, bata dace da wannan zamanin ba, musamman abubuwan da zamanin yanzu ya zo da su na Turawa, irin yancin mata, yancin kaza, yanci kaza ɗin nan. Daga cikin musulmin da suke tallata waɗannan irin manufa su ne za ka ga masu irin wannan aƙida hadafiyun. Za mu zo mu magana su ma insha Allah a kansu, za a ware musu rana, ba ranar biki ba fa. Na san ku da yanzu an ce a ware rana sai a ɗauka ranar bikin wani abu, ma'ana za mu ware musu tattaunawa ta musamman. Haka aqlaniyu su ne dai masu fifita hankali. To dukansu daga nan suka ɗauki wannan aƙida ta dogaro akan bambanta tsakanin sunna da hadisi, su bokara abin da suke so su ture, su kawar da shi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tsaya kan abin da suke ganin shine zai dace da zamani. Daga cikin mafi sharrin mutane da aka samu a wannan zamani da su ma suka tafi zuwa ga wannan, akwai Muhammad Shahrur. Kun taɓa jinsa? Muhammad Shahrur, eh, bai daɗe da mutuwa ba ko last year, eh, ba rai rasu. Wani mutumin Siriya ne, yana cikin mutane masu mummunar aƙida dangane da kai musulunci gaba ɗaya bai masa ba, bai masa ba. Wani kuma sun ji sunansa ne Muhammad Shahrur, ya mutu bara, kuma injiniya ne, injiniya ne, amma ya kutsa kai cikin abin da ya shafi maganar addini da soke abin da bai ga dama ya soke. Shi ma tun da yana da mabiya a zamanin yanzu, har website da ra'ayoyi, kafin ya mutu nan duk ya yi baffin maganganunsa a duniya. Duk da dai ku da kuke muna tare da ku nan, galibi mafi yawan ku ba ku san shi ba. To amma ɗaliban ilimi a ko'ina masu bibiyar waɗannan abubuwa sun san shi. Haka akwai buƙatar irinsu duk mu bi su da tattaunawa. Su Muhammad Shahrur kamar na ambata, su ya sunansu Turabi na Sudan, duk za mu zo mu tattauna afkar ɗinsu, domin duk waɗannan mutane suna cikin waɗanda suna burge mutane da yawa, ko suna burge mutane da yawa a janibin addini da janibin siyasa, musamman ra'ayoyinsu akan siyasa da naƙabe da sukan shugabanni. To kuma wannan ɗin zai taɓo su taɓo har khulafa'ur rashidun, sai ga sun taɓo su soki Abubakar da Umar, su soki siyasar Usman a zamanin, su ce duka ai ra'ayi ne, demokuraɗiyya ce, zamani ne na kowa ya faɗi ra'ayinsa, sai a tafi kan kowa. To waɗannan irinsu dole ne magana a kansu da bayani, ba don cin mutuncinsu ba, a'a, sai don bayanin waɗanda suka ruɗu akan aƙidunsu su san cewa ba akan daidai suke ba, kuma sun saɓawa biyayya su ga sunnar Manzon Allah, ko in ce sun saɓawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Muhammad Shahrur yana cewa inna mastuliha ala tasmiyatihi bis sunnati nabawiyya, wannan abin da ake cewa sunna, inna ma huwa hayatun nabi ka nabi, kawai rayuwar annabi a matsayinsa na annabi shine sunna. Wa ka'inin insaniyin asha hayatahu fil waqi'i bal fi samimi minhu wa laysa fi alamin wahmi. Kar ku kawo mana wani zancen wani imagination, kawai iya rayuwarsa, ku ɗauko mana rayuwarsa, yayi kaza, yayi kaza, An gan shi abu kaza kuma ga yadda yake sallah, to wannan kawai ita ce za mu karɓa sunna. Amma duk wani zance, to abin da yake nufi, za su auna shi da ma'auninsu da suke kira hankali da kuma zamani, sai su ture abin da za su ture. Yana da ra'ayi dai marasa kyau sosai. In muka zo kan magana a kansa, insha Allah ta'ala, za mu ji wasu daga cikin waɗannan. Daga cikinsu akwai wani Abdul Jawad Yasin, shi ma ra'ayinsa cewa sunna ita ce as-sunna al-amaliyya at-tatbiqiyya. Kun ga dai duk waɗannan mutane da ba a san su da tsayawa akan tafarki ba sun yi murna da wannan. To ko wannan ya isa dalili akan cewa akwai matsala da wannan kasa abu gida biyu, a ce sunna amaliya ita ce, ko an ce ar-riwayatul amaliya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sunna, sannan ar-riwayat ko kuma al-aqwal al-marwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam su kuma ba za su ɗauki wannan darajar ba. Menene dalilin da ya sa ya kauda al-aqwal ɗin nan? Daga ciki ai ya faɗa mana waccan magana ta idan aka ɗauki hadisai suna za a ba su ɗauko maganganun kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai, su ma za a yi aiki da su, to akwai matsala. Wace saboda na farko waɗannan hadisai za su zama kamar yadda Ƙur'ani yake, su ma za su rasa hujjarsu. To wa ga maka Ƙur'ani ya rasa hujjarsa? Saboda sai kawo waccan magana ta Ibnu Abbas da muka kawo ɗazu cewa ku yi mujadala da su da sunna domin ku Qur'ani hammalul wujuh ko dhul wujuhi. Ai dalilin ba maganar sunnar ba ce, wannan magana ce ta cewa Qur'ani dhul wujuhi ne. Wannan maganar tana buƙatar zama na musamman. Na farko, nuna ba ta da asali cewa Qur'ani dhul wujuhi ne, kowa zai iya kafa hujja da shi. Da abin da suke nufi, saboda shi Ƙur'ani ba yadda za a kace ƙarya ne, ko kaga kenan me za ka yi in ra'ayinsa bai maka ba? Tawili. To ita ko su ko hadisai fa, idan suka zo ba su dace da abin da kake so ba, me za ka yi? Kawai ka ce ƙarya ne. Ko ba gane zancen ba? Yau don haka shi yasa sai su ce za mu karɓi as-sunnatul amaliyya, amma ba za mu karɓi ne as-sunnatu ko kuma al-aqwal al-marwiyya an nabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ɗauke su a matsayin sunna ba, sai ba su sunan su hadisai. Tun da ku sunan su haka, to za mu zaɓi wanda muke so a ciki, za mu watsi da wanda muke so cikin sauƙi. Da Qur'ani ne kuwa sai mu masa tawili. To Qur'ani kuskure ne a kira shi wannan guni wujuhi. Na farko dai, in wannan maganar ta Ibnu Abbas ita ce asalinsa, to bata inganta ba. An fahimci abu? Yawwa. To ko da wani malami ya ambata, za ka ji wasu malaman sun ambata, la'alla abin da suke nufi shine maganar tafsiri. Akwai abubuwan da zai ɗau fassara kaza, zai ɗau fassara kaza, amma ai ba komai ba ne a Qur'ani yake ɗaukar fassarori da yawa. In mutum ya tafi zuwa ga wannan, kamar ya mai da Qur'ani ya zama gaba ɗayansa mutashabihi. Kuma ku gane ba? Domin ko Qur'ani ne Allah madauki ya gaya mana: huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, sai ne hunna ummul kitabi, ummul kitabi aktharul kitabi, ammatul kitabi. Abinda ake nufi da wannan ummul kitabin kenan, su ne mafi yawa. Yanzu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhkam ne ko mutashabihi ne? A Qur'ani yake ko ba Qur'ani? Yanzu in mutum ya ga dama zai iya ba wannan maganar wata ma'ana daban. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, duk akwai a Qur'ani ko babu? In mutum ya ga dama zai iya ba su wani tawili. In wani ma yayi, ai kaga ba za a karɓa ba. Kamar da su tawilin falsafa irin su Ibnu Arabi, ya ce la ilaha illallah, sun ce la ilaha illallah ma a kuntata ma'anar ilahi sai guda ɗaya, suka ce shine shirka, bayan ga su da yawa. Sun ce annabawa sun kuntata wa mutane, wai sun hana su bauta wa komai, bayan ko komai ɗin Allah ne, su bar su su kowa ya bauta abin da ya ga dama. Sai su ce kuma wannan duk yana cikin tawili da za a iya karɓa. To ai tawili akwai wanda za a karɓa, akwai kuma wanda ba za a karɓe shi ba. Kaga na wannan ba da za a karɓe shi. Allah zai kyauta. To waɗannan maganganu suna daga cikin abin da zai nuna maka Tabbace cewa Malam Muhammad Rashid Rida ra'ayinsa ne wannan, kuma sannan bayan kasancewa ra'ayinsa ne, lam yasbiqhu ilaihi ahadun min al-ulama'i, in ji malamai da suka bincike akan wannan, sun ce babu wani wanda ya riga shi, duk wanda ya ɗauko wannan ra'ayi daga wurinsa ya ɗauko, shi ne farkon wanda ya wannan. Shi yasa waɗanda suke son su soki sunnar suka yi ittika'i sosai akan wannan, suka dogara akan wannan ra'ayi, suka makalkale masa, musamman kuma daga cikin miyagun mutane kamar da muka ji wasu daga cikinsu, ba dukkan waɗanda na ambata ba, wasu ne daga cikinsu. Hakanan mustashriqun da yadda suka yi murna akan wannan abu. Kuma in ba ku manta ba, Joseph Schacht da muka tattauna a kansa, Yusuf Schacht, wani tarihi ya bayar ga sunna? Ba wannan ba ne da ya zo kan maganar sunna, wannan abin da shi Muhammad Rashid Rida ya faɗa shi ya karrara a matsayin shi ne wato ma'anar sunna, cewa sunna abin da aka samu a aikace, sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da za a gan shi cewa tuntuni haka ake tafiya, amma ba ruwayoyi na maganganu na baki ba. Allah maɗauki ya tsare mu. To ina ga mu koma zuwa ga abin da ya shafi hujjojin wannan ƙauli. Yana cewa al-mafhum al-istilahi lis-sunnah الشامل لأقواله صلى الله عليه وسلم وأفعاله وتقريراته. Shi Muhammad Rashid Rida ya ce wannan gharib ne. Kun ga nan yana mai da rabbi ga suwaye? Ulama'ul hadith gaba ɗaya, malaman hadisi da suka tafi cewa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukansa, taqririn da aka yi, ma'ana abin da aka yi a gabansa bai inkari ba, da siffofi da sira da sauransu, cewa wannan su ne sunna, shi ya ce wannan garib ne. Me dalilinsa? Ya ce kawai in an ce sunna a lugar Larabci to ita ce at-tariqa, at-tariqa kuma ana nufin al'amaliya. Kaga ma'ana kenan rajjaha al-ma'ana al-lughawi ala al-ma'ana al-istilahi. To kuma ne kun ga ba hujja bace. Yawwa, ba a ilmance ba a ɗaukar wannan a matsayin hujja cewa a lugar Larabci yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai duk inda suka faɗi sunna al-ma'ana al-lughawi suke nufi. Ana kasa dama abubuwa gida biyu ne don wata buƙata, a bawa abu ta'arifi lugawi, a kuma ba shi ta'arifi wannan istilahi. Ta'arifi lugawi ma'ana a bashi ma'ana ta lugar Larabci, saboda in ana so a fahimci ma'ana ta istilahi to sanin lugan zai taimaka. An fahimta? Yawwa. Amma in an ce istilahi, abin da ake nufi shine malamai da suke magana a fage kaza in sun ce wannan to me suke nufi? In an ce al-istilahi shar'i, to al-istilahin mai shari'a. In an ce mai shari'a na nufin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Qur'ani inda na lafazin sunna me ake nufi? Allah ya ce sunnatullahi allati qad khalat. Yanzu zaka ce abin da ake nufi da sunna a nan shine ne a sunna a lugar Larabci? Ba ta lugar Larabci ake nufi ba. Ma'ana yadda Allah ya saba mu'amala da bayinsa shine sunnatullahi. Ko idan ya turo manzo suka yi imani ya bar su lafiya, in ya turo manzo suka kafirce masa ayi ne a halaka su. Wannan ita ce sunnatullah allati qad khalat min qabl. Ka iya cewa eh ita ma ma'anar ta tariqa. To amma a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, me zaka ce? Da akwai wannan ma'anar ta sira ko da sunna, amma ba za ka taƙaita iya abin da ya shafi ayyuka kawai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Domin idan Sayyidina Abubakar ya faɗi wata magana, ya aikata wani abu, sai ka ɗauki aikin sai ka yi watsi da maganar, ka yi biyayya ga wannan alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin misali? Ba kai ba. Haka dole ne da magana da aiki duka su shiga cikin sunna. Kuma sannan kamar da malaman hadisi suka ƙara tabbatarwa, taqriri Me ma'anar taqriri? A zo a yi abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiru bai ce uffan ba, to shi ne dalili ne akan cewa ya halatta a yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama la yaskutu ala batili, ba zai ga barna a yi ta a gabansa kuma ya ƙyale ba. Shi yasa ai har a zamanin sahabbai har sukan kafa hujja da cewa mun kasance muna kaza wal qur'anu yanzilu, muna yin kaza lokacin kuma qur'ani yana sauka. Ma'ana inda a ce abun ba daidai ba ne da an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, ko da baya ba a gaban sa muka yi ba. An fahimci wani abu? Kamar misali hadithin azl, azl mutum yana gudun ya haihu da kuyanga ko matarsa, in ya zo biyan buƙatar sa yi a waje, wannan shi ake ce ma azl. Sahabbai suna yin sa lokacin kuma qur'ani yana sauka, ba a ga nassi da ya hana ba. To akan kafa hujja da wannan shuru din a matsayin halacci ga wannan abu. Kun ballantana kuma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. An fahimci wannan? Don haka in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shuru a gabansa aka yi wani abu bai ce komai ba, dole a ɗauki wannan a matsayin ne shari'a ce. Haka nan ya aikata wani abu asira, ya an ga wani abu na siffarsa da halayensa, dole mu ɗauke su a matsayin addinin da za mu bauta wa Allah da shi. Duk da malamai su na sunna ɗin, malaman hadisin sun rarraba, akwai sunna adiya, akwai kuma sunna mene ta'abbudiyya, akwai sunna ta ibada, akwai kuma sunna ta ne ta al'ada, ta abin da ya shafi cin abinci, sa kaya. Ba wajibi ba ne sai irin yadda kayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa zaka sa. An gane wannan? Ba wajibi, malamai ba su gaya mana abu wannan a matsayin wajibi ba. Haka abincin da yake ci, haka yadda yake cin abinci da yatsu uku, ba ka ce tilas kowa a matsayin tilas ba, amma in kai da nufin koyi da shi to kuma za ka samu lada. An fahimci wannan? Don haka wannan sunna ce wace iri? Ana ce mata sunna ta al'ada, yawwa, ko kuma sunna ta abudiyya, ta bauta, ta ibada. To malaman hadisin ne da duka suka raba mana wannan, amma ba a zo a ce ba za a ɗauke su a matsayin sunna ba, ko kuma a ce aqwal ba sa cikin sunna. Wannan sabon abu ne da shi Muhammad Rashid Rida ya fito da shi, kuma kamar da muka ambata babu dalili a kansa. In Allah kai mu zama na gaba, saboda muhimmancin waɗannan maganganun, za mu ƙarasa kawo hujjojin da raddi a kansu tare da sauran ra'ayoyin da kuma irin tasirin da ya haifar a cikin wato al'umma ɗin, domin gudun maimaituwarsa, da kuma idan mutum yana karanta abin da wasu malamai a bayan Muhammad Rashid Rida suka ɗauka a ra'ayoyi a cikin majallu, a rubuce-rubuce, a tafsirai da sauransu, ka ga wani abu irin wannan, to sai ka san inda za ka ajiye shi, ka ce lalle wannan bai dace ba, asalinsa wane ne fito da shi. Yana da amfani ko ba amfani? Allah ƙara mana ilimi. Za mu tsaya nan saboda lokaci din, insha Allah ta'ala. In Allah kai mu zama na gaba sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.